أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki na ƙaya. Idan har mutum ya yi mafarkin ƙaya, to menene mafarkin ƙaya yake nufi? To wannan mafarki na ƙaya shine yau za mu fassara shi insha Allahu rabbi a cikin wannan fassara da za mu yi yanzu in Allah ya yarda. Malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya yi mafarkin ƙaya ta soke shi, misali mutum ya yi mafarkin ƙaya a mafarki, to malamai suka ce mafarkin ƙaya yana ba da bayanin ƙaramar matsala ko damuwa da ke gabatowa. Don haka duk wanda ya yi mafarkin ƙaya, to wannan mafarki na ƙaya yana ba da bayanin samun wasu matsaltsalu a rayuwa ko kuma samun wata damuwa da za ta zo masa. Don haka kenan ana umartarsa ya tashi ya tsaya da addu'a, ya dage ta roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye masa damuwa. Sannan malamai suka ce gaba ta biyu da mafarkin ƙaya yake ɗauke da shi shine gargaɗi game da mutane masu cutarwa, wadda ko maganganunsu za su zama babu daɗi, ma'ana za su cutar ta hanyar harshensu. To idan za su cutar ne ta hanyar bakinsu, to wannan mafarki ana baka bayanin cewar kai ɗan uwa, idan ka yi mafarkin ƙaya, to wannan ƙaya ɗin wasu mutane ne wadda mu'amala da su ba za ta yi maka daɗi ba, saboda ko da ka fara mu'amala da su, to mutane ne masu sha'awar su cutar da kai da harshen su. To ana nuna maka dai nisanci mutanen da kasancewa baka yarda da ɗabi'arsu ko halayensu ba, za su zama maka matsala, za su dame ka a cikin rayuwa. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin ƙaya, mafarkin ƙaya yana ba da bayanin samun cikas a rayuwa ko a wajen tafiya neman buri. Ma'ana idan kana da burin za ka yi wani abu, to idan ka yi mafarkin ƙaya ko bishiyar ƙaya, yana nuna wani mutum ne marar daɗi wanda zai kawo maka matsala a wannan hanya ta neman abin da kake burin ka samu ko isa zuwa ga manufarka. Don haka sai ka dage da addu'a. Ko da bishiyar ƙayar ka gani, to yana nuna wani mutum ne mai matsala, mai ƙalubale, mai kawo cikas a cikin abubuwa. To sai ka dage da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ka daga sharrinsa. Sannan malamai suka ce a wasu lokuta mafarkin ƙaya yana ba da bayanin samun wani tsoro na wani abu ko rashin kwanciyar hankali kan wani lamari. Ma'ana idan akwai wani abu da za ka yi kai mafarkin ƙaya, to mafarkin ƙaya yana nuna akwai wani abu da kake tsoro. In kuma wani mutum ne, in kuma wata bishiya ka gani a tsaye kuma bishiyar ta ƙaya ce, misali bishiyar gawo ko bishiyar aduwa ko dai sauran bishiyoyi wadda ko farar ƙaya ko dai wasu abu daga irin bishiyoyi wadda suke da ƙaya, to mafarkin yana ba da bayanin wani mutum wanda za ka haɗu da shi wanda zai zama maka matsala wajen biyan buƙata ko zai kawo maka cikas a cikin wannan harkoki da za ka je ka nema. Don haka sai ka tashi ka tsaya kai ta addu'a, kuma ka zama mai kau da kai, mai jajircewa kan abin da za ka je ka nema. Wannan shine abin da ya fi dacewa da kai. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin ƙaya, to mafarkin ƙaya malamai suka ce idan har ƙayar kafin ka ganta a mafarkin mai yawa ce, to mafarkin yana ba da bayanin matsaloli ko damuwa da za su iya ƙaruwa a cikin sha'aninka. Don haka kenan ana umartar ka da ka dage da addu'a, ka kuma tsaya mai kyau tsayin daka wajen neman buƙatarka. Sannan malamai suka ce idan ka ga ƙaramar ƙaya, ƙaya ce ƙarama, to malamai suka ce wannan matsala ce wadda ba za ta daɗe ba, za ta zo maka, kuma sai ka dage ka tsaya mai kyau, ka yi tsayuwa yadda ya kamata. Wannan matsalar ba za ta zama maka damuwa da yawa ba, za ta ɗauke ka lokaci ba, Allah zai raba ka da ita. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin busasshiyar ƙaya, busasshiyar ƙaya malamai suka ce wata tsohuwar damuwa ce ko wani abu da ya riga ya wuce zai dawo ko zai zo ya same ka ko zai taso maka. Idan har ka yi addu'a kuma ka ɗauke kai ko ka yi mai da hankali wajen yin abin da ya kamata a rayuwarka, don Allah da wannan zai zama maka alkhairi, za ka wuce da matsalarta ba tare da ka shiga matsala ba kai ma ko ka ƙara faɗawa wata damuwar. Malamai suka ce idan kuma mutum ya yi mafarkin koriyar ƙaya, koriyar ƙaya wadda take ɗanya kenan bata bushe ba, to malamai suka ce wannan mafarkinta yana ba da bayanin jarrabawa ce, amma dai tana iya zama da amfani wajen jarrabawa. Za ta koyar da kai yanayin rayuwa da kuma muhimmancin rayuwa da kuma yadda za a yi ka gyara halinka, ka tarbiyyanci kanka, yanda insha Allahumma rabbi za ka yi training ɗin kanka. Idan wasu matsaltsalu sun fuskanto maka, to za ka san yadda za ka yi a cikin lamarin rayuwarka. Don haka wannan mafarki yana ba da bayanin alkhairi ne ƙwarai insha Allahumma rabbi, a wadda bai da damuwa in Allah ya yarda. Don haka sai ka dage da addu'a kuma ka yi tsayuwar daka wajen neman biyan bukatunka domin Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka. To malamai suka ce idan kuma har mutum ya yi mafarkin ya taka ƙayar fa, misali ka yi mafarkin ƙaya sai kuma ka ga har gashi ma ka taka ƙayar. To malamai suka ce idan kai mafarkin ka taka ƙaya, taka ƙaya a ƙafa, malamai suka ce wani yana ba da bayani ne cewa akwai wahala ko damuwa da mutane za su fuskance ka da ita a cikin rayuwa. In kuma wasu ne kai mafarkin sun taka ƙaya, to wasu jama'ar ka ne, ko in ka san su wasu jama'ar ka ne za su fuskanci matsala. In kuma baka san su ba, to jama'a ne za su fuskanci matsala, kuma za ka gan su a cikin matsalar, amma dai kai baka cikin matsalar insha Allahu rabbi. Malamai suka ce mafarkin ƙaya, idan mutum ya yi mafarkin ya taka ƙaya, yana iya zama alamar maganganu masu raɗaɗi da mutane za su yi masa, ko kuma maganganu na hasada, ko kuma dai wasu matsaloli daga mutane na kusa wadda mutum zai ta fuskanta a cikin lamarin rayuwarsa. Amma dai ana nuna masa ya tashi ya dage da addu'a kuma ya ɗauke kai. Duk wanda yake neman ci gaba ko wanda yake son zai isa wani guri, to dole fa sai ya fuskanci irin wannan matsala, sai ya fuskanci irin wannan damuwa ta mutane. Amma kuma insha Allahumma rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare shi, ba zai fuskanci a damuwar, ba za ta zama cikas ga rayuwarsa ba. Amma in yana tafiya ya ga ya taka ƙaya, ya ga ƙayar ta kai ga ta hana shi tafiya, to wannan kan ya tashi ya tsaya da addu'a ƙwarai, domin ana nuna yana da wata buƙata da zai yi ko wani guri da yake son isa, amma wani abu zai zo ya dakatar da shi gaba ɗaya, ya ɗauki hankalinsa daga wannan tafiya ta ci gaba zuwa ga wani abin da ba shi ne ba. Malamai suka ce a ita ƙafa a mafarki, wadda a fassarar mafarkin takalmi ma da wani a hanya duka mun yi bayanin su. To malamai suka ce ita mafarkin ƙafa, ita ƙafa tana ba da bayanin tafiyar rayuwarka ne. Sannan kuma idan har ƙaya ta soke ta, to ƙaya tana ba da bayanin a cikas da samun wani matsala a wajen gudanar da abubuwa ko samun wata tangarɗa a wajen neman buri. Don haka kenan idan ka yi mafarkin ƙafarka ta taka ƙaya, tafiyarka ce da kake son isa zuwa wani guri, tafiyar za ta samu matsala, za a samu cikas. Sai ka dage da addu'a domin Allah ya raba ka da wannan cikas ɗin, ka samu ka isa inda kake buƙata, ko kuma ka samu burin ka ya cika. Sannan malamai suka ce idan ka ga mutane suna jin zafi saboda ƙayar da ka gani ɗin, to malamai suka ce idan misali jama'a ne kaga sun tattaka ƙaya, suna ta fama da ƙayar, suna ta ƙorafe-ƙorafe, suna maganganu, malamai suka ce hakan yana iya nuna kana ganin wasu suna cikin wahala ko kuma wani cuta da ta dame su. To amma dai malamai suka ce wannan kuma cuta ce ta layin kamar da ta shafe su ta layin magana ko aikinsu. To idan ka yi magana yana nuna za ka shiga cikin matsalarsu ko za ka shiga cikin damuwarsu. In ba ka yi magana ba kuma yana nuna ba za ka shiga cikin matsalarsu ba, ba za ka shiga cikin damuwarsu ba. In Allah ya yarda ba ka da wani damuwa kai da sha'aninsu. Wannan shi ne. Don haka wannan mafarki shi ne abin da za mu faɗa in Allah ya yarda akan fassarar mafarkin ƙaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana.
Muna yawan ba da bayani cewa idan da wanda suke da wasu matsaltsalu kamar na lalacewar hanyar kasuwancinsu ko kuma mu'amalar su da jama'a ta zama ta lalace, to malamai, ko kuma misali wata damuwa suke fama da ita ta jinya ko wani abu, to ƙarƙashin Darul Fikir Islamic Center muna ba da taimako in Allah ya yarda kala-kala. Duk wanda yake buƙata zai iya mana magana a ƙarƙashin wannan namba ka wadda take muke ajiyewa domin tambayoyi. Wannan shine insha Allah abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.